Lalata kashi na 18, Taslim kenan. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Lalata kashi na 17. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Taslim ta buɗe idanuwanta ta kalli inda wayar tata take, ta kuma rufe idanuwanta. Ganin kiran ya ƙara shigowa ne yasa ta miƙe ta nufi wajen wayar da ta kaiwa Mashida don ta kaiwa Mashida. Ganin mai kiran ne yasa ta yi sauri ta ɗauki wayar, don duk da Mashida ta yi deleting number shi. In ta ga numbers ba abun da zai hana ta gane number. Hello baby na, ina mugun missing ɗinki. Ƙarfe 4 a gidanku zai min. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata yayin da Taslim ta ɗaga wayar Mashida ta ji muryan tsohon saurayinta, ko kuma in ce saurayin da ya zuƙa bayan ya more sai ya ɗiba da gudu ya gudu. Wato Izuddin kenan, macuci mayaudari. Hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta kashe wayar, kiransa ne ya ƙara shigowa, da sauri ta yi waje, ta kai wa Mashida wayar. Mashida na karɓa ta juya ta bar kicin ɗin. Mashida ita ma ganin mai kiran ne yasa ta ja uban tsaki, tana ƙoƙarin kashe wayar. Da sauri Fatima ta karɓi wayar ta ɗaga ta sa a handsfree ta fara tare don ganin da ta yi Mashida bata shirya ɗaga wayar ba. Ƙoƙari take ma ta bar kicin ɗin ta kashe wayar. Haba friend, ni bana jin daɗin abun da kike min. Alƙawari fa kika ɗauka min. In kika yi haka ya za a yi mu iya aiwatar da plan ɗinmu don Allah? Ganin ran Fatima ya fara ɓaci ya sa Mashida karɓar wayar daga hannunta. I'm sorry Habibati. Da kin san yadda na tsani na ji muryarsa ko da baki ce ba za ki ce na ɗaga ba. To shikenan. Ai na gane a haka kike cewa kin ji zafin abin da ya wa Anti Taslim ko? Amma kuma kike ta cewa wai kina jin haushin ki ji maganan shi. To ta ya za mu yi wani abu akan shi idan har ba kya kula shi? Allah ya baki haƙuri, bari na kira shi. Tana ƙoƙarin kiransa, kiran shi ya ƙara shigowa. Ɗagawa ta yi ta sa a handsfree. Sweetheart, I'm sorry, wallahi ƙwarewa na yi. Jin abin da Mashida ta ce ne ya sa Fatima ta jinjina mata. Ayya sorry sweetheart, har na ji babu daɗi. La, ka ji ka ƙwarewa fa kawai fa na yi. Baby, I'm missing you badly. I'm missing you too. In na gama girki zan taho. Hararar wayar Fatima ta yi, ta rufe bakinta don dariyar da ya taho mata ganin yadda idanta ke ƙoƙarin faɗowa saboda harara. Ashe har girki ma kake yi? To, zan yi baby na. Gaskiya kan, tun ya zan yi bayan kuma ni kaɗai ne. Ba dole na yi girki ba. Shi yasa na matsu ma na aure ki na huta da girki. Kar ka damu, kamar gobe ne auren ai. Baby, yanzu ƙarfe 1:40. 4 a gidanku za ta yi min insha Allah, kin ji? Ko suna ƙagu na ga kyakkyawan fuskar nan na taki. Ni ma haka. Wow, baby, me za ki tanadar min in na zo? Kai dai kawai sai ka zo. Okay, dear love. Love you too. Ta kashe wayar. La'ananne, ɗan akuya. Za ka ci ubanka, da mu kake zancen. Bar shi, ai bai san ma ya janyo wa kansa masifa ba. Habibati, amma ya kamata ki sanar da Aunty Taslim plan ɗinmu yau ɗin nan ma kuwa. A tare suka kammala girki suka fito, suka jera flask ɗin nan a dining. Friend, in zubo mana yanzu, kin ga you have to get going don ki je ki tari Izuddin. Har kin sa gabana ya faɗi wallahi bana ma jin daɗi, bana ma jin yunwa ma kwata-kwata yanzu. Ke dai an yi matsoraciya wallahi. Sallama abban su yayi, suka juya a tare suka amsa mishi. Abba, ka yi mantuwa ne? A'a, ba mantuwa na yi ba. Ina da kiran umman ku ce na ɗaga waya ba, ina ta kiranta ba ta ɗaga ba. Tana ina ne? Tana ɗakin ta, kanta ke ciwo. Ɗakin tan ya nufa, suka bi shi da kallo cikin mamaki. Friend, kin san me? A'a wallahi, ina addu'ar Allah ya bani miji mai irin halin abbana. Kin san me yasa? A'a, kin ga duk da ya tsufa yana kulawa da umman mu sosai. Yanzu duba ki ga yadda ya kira ta ne fa bata ɗaga ba, yasa ya dawo gida. Haka nake addu'a Allah ya bani miji mai kulawa, ko Romeo and Juliet ba za su faɗa musu soyayya ba. Ta faɗa tana kanne idanuwanta ɗaya. Ke iskancin ki ma har da su umma ma baki bari ba wai. Ni zo ki raka ni in tafi. To mu je ki wa Anti Taslim sallama mana. A'a, dan Allah ni kunyar ta ma nake ji. Ɗauko min dai jakata.
Umma, in ta fito kya ce mata ma na tafi, kin ji? Okay to, bari na ɗauko miki. Ɗakin ta tafi ta ɗauko mata jakarta ta sa hijab suka yi waje. Friend, dan Allah karki kwafsa mana, kin ji? Kin ga komai wani kowane irin plan ɗin mu yana nan a hannunki, don Allah karki ɓata mana, kin ji? In kika kwafsa wallahi plan A, wallahi plan B ya riga da ya ruguje, domin dole sai an gama plan A an ci mission ɗin tukunna a tafi next plan B. Na kamar ma tsoraci kike. Kar ki damu, zan yi ƙoƙari insha Allah. That's my friend. Kina isa gida ki kira ni don Allah, kin ji? In ya tafi duk yadda kuka yi da shi ki gaya min, kin ji? I will. Ta tsallaka titi ta hau a daidaita sahun da ta tsayar. Ɗaga mata hannuwa Fatima ta yi. Best of luck. Ita ma ta ɗaga mata hannuwa. Ta koma cikin gida, ɗakin su ta nufa direct. Ta je ta tarar da Taslim akan sallaya. Ita ma ban ɗaki ta wuce don ta yi alwala. Abban su Taslim ne yana shiga ɗaki ya ga Umma a kwance ta yi rubda ciki. Yana ganin haka ya san ba bacci take ba. Idanuwanta biyu, don tun da ta shiga ɗaki take tunanin halin da Taslim take ciki, tana mai baƙin cikin abin da Izuddin ya yi wa ‘yar tata. Sai a yanzu take nadamar biye wa abban su Taslim da ta yi na sai ta gama karatu kana. Maryam, Abba ya ce yana hawa kan gadon a lokacin. Na'am, ta faɗa tana saurin goge fuskarta. Me yake damunki? Alhaji, wallahi ciwon kai nake. Ya aka yi ka dawo yanzu? Girgiza kai yayi. Maryam kenan. Damuwa kika sa a ranki. Ke da ina in na je wajen aiki kika in na je wajen aiki kike kira na, yau kuma na ji shiru. Ai na san ba lafiya ba, kuma na kira ki ma baki ɗaga ba. Kin san kuwa dole ai na taho gida na ji ko lafiya. Taɓa kanta yayi. Fatima ta ce kanki ciwo yake. Gashi nan kan nakin ma da zafi. Maryam, babu wani abun da kike ɓoye min? Me yake damunki? Ba komai Alhaji fa. Kawai dai ba na son Fatima ma ta takura min, shi yasa ma na ce mata ciwon kai nake. Ba wani nan. Ko har yanzu ma mamakin Taslim ne yake damun ki wai? In ma shi ne ki kwantar da hankalinki. Aure ma in kika ce a mata sati mai zuwa sai a yi mata, ba wani abu ba ne. Don ko ni da na je a wajen aiki zancen ta kawai nake a raina. Zuciyata ta gagara samun natsuwa. Ai Allah za mu godewa da ta faɗa mana ma da wuri, bata biye wa 'yan iskan samarin yanzu da ba sa da buri da ya wuce su lalata 'ya'yan jama'a ba. Gaban Umma ne yanke faɗin ras. Kaico, kaico Alhaji, an riga da an samu ɗan iska ya lalata rayuwar Taslim, ta faɗa a zuciyarta. A fili kuwa cewa ta yi, ka dai bari Allah dai ya ƙara tsare mana zuriya. Amin, sun yi magana da yaron don so nake ma in ji komai da wurwuri. Eh, amma baya gari, in ya dawo wai zai zo ya same ka. Yaushe kenan? Ni ma ban sani ba wallahi. Ta faɗi hakan ne don tana so ta san yadda Taslim suka yi da Mangal tukunna. To shikenan, ina nan ina jiransa. Zubo min abinci na ci na wuce. To Alhaji. Elbrian na zuwa gida yana shiga ɗakinsa, wayar da yake kiran Taslim a matsayin Mangal ya ɗauko. Ya kunna wayar yana ta murmushi na jin daɗi shi kaɗai. Ina nan ina jiran kiranki kuma zan je a matsayin Mangal insha Allah. Sallama aka yi daga bakin ƙofa ya amsa. Kai, ya aka yi? Yana cewa ƙaninsa. Hajiya ce ta ce wai in kira ka. To wuce mu je. Ya miƙe bi bayan ɗan uwan nashi. Sallama suka yi ta amsa, tana zaune ita kaɗai da littafin Umdatul Ahkam a hannunta. Ajiyewa ta yi a gefe. Yauwa Kamalu, tun ɗazu na ce a kira ka aka ce min wai ka fita. Yau kuma baka zo ka min sallama ba da za ka fita. Wallahi Hajiya, da yake ma ba ofis na je ba, dubiya na je. To Allah ya sauwaƙe, waye ba lafiya? Sun koyar da kansa ko sirkar tawa ce ba lafiya. Ba lafiya, gyaɗa mata kai yayi alamar eh. Allah sarki, me yake damunta? Ina ga zazzaɓi ne. To Allah ya bata lafiya. Ka ce zuwa dubiya ya riga da ya kama mu kenan. Shine baka sanar da mu da wuri ba? Ta faɗa tana murmushi irin tata ta mahaifiya. Dama Alhaji ne ya ce wai in gaya maka sun sa ranar bikinka da Yusra farkon wata mai kamawa. In ce ma maka ka je ka same su ku yi magana don ka san shirye-shiryen da za ku yi. Dole sai in ka je ne za ku ɗan tattauna ko? Ɗagowa yana kallon Hajiya da mamaki a bayyane akan fuskarsa. Ya na ga kana mamakin maganar da na ma kamar ma baka san da zancen ba. Hajiya, na ga an sa ranar kurkusa ne, kuma kin ga ina da shirye-shirye da zan yi. Wani irin shirye-shirye za ka yi? Abin da komai yi maka za a yi. Taslim ce dai da ka ce za ka aura, Alhaji ya ce Ƙwandalarsa ba za ta yi ciwon kai ba, ko ma menene za ka yi to can ta rage maka. Shi dai kan ba zai yi maka komai da kuɗin shi ba. Hajiya, yanzu ma da na je abban so ya ce wai in turo manyana, don so yake a yi auren wata mai kamawa. To haka ya ce? Eh, to zan faɗa wa Alhajin. In haɗa bikin za a yi gaba ɗaya ma kawai sai a haɗa a sa ranar lokaci ɗaya. In kuma na Yusra za a fara yi tun da dai farkon wata ne, in ya so ita Taslim ɗin sai a yi nata a ƙarshen wata. Duk da dai muka yi da Alhajin zan faɗa maka, kaji? To Hajiya, na gode. Har ya miƙe ya fara tafiya. Kamalu, na'am, ya juyo. Wai ni kuwa ina Izuddin ne kwana biyun nan bana ganin shi? Ɗazu ma Alhajin ku ke tambayarsa. Hajiya, ayyuka ne suka masa yawa, shi yasa ma baya zuwa. Amma muna waya da shi. Allah sarki, ya kamata ya shigo ku yi tsare-tsaren ma da za ku yi, tunda shi ya tsaya ruwan ido ko ba zai fito da mata ya yi aure ba. A ce wai mutum ya kasa tsayar da macen da zai aura, gashi kai ka zaɓo har ma guda biyu a lokaci ɗaya. Bari ma na shiga na ɗan kwanta, ka ji ko? To Hajiya, a fito lafiya. Ya juya ya bar falon. Mashida kuwa tunda ta isa gida wanka kawai ta yi, ta zura doguwar riga ta zauna a gefen gado. Fargaba duk ya biya cika ta, dan gani take in Izuddin ya zo zai iya danne ta a lokacin ya yi mata fyaɗe. Kiran Izuddin ne ya shigo wayarta, sai da gaban ta ya faɗi lokacin da ta kalli wayarsa. Sai da ya kusa tsinkewa ta samu ta ɗaga. Baby, na zo. Oke, gani nan zuwa, ta kashe wayar. Gabanta na faɗuwa. Ya Allah ka taimake ni. Har ta ɗauko mayafi ta mayar, ta ɗauko hijabi ta sanya. Dan ma ba ta son ta sanya mayafi ma ya fara ganin jikinta. Dan ma shida akwai ƙirji. Gani take in ta sa mayafi Izuddin zai iya ganin nonuwanta. Zai iya zuwa ma ya taɓa ta haka. Amma in ta sako hijabi babu abin da zai hango har ya ji hankalinsa ma ya tashi, ballantana ya yi ƙoƙarin taɓa ta. Ko turare ma bata tsaya sanyawa ba, dan kar ma ya ji ƙamshin. Ya yi tunanin ma zuwa kusa da ita a lokacin. Tana zuwa falo da suke zance ta yi sallama. Tana yin sallama ya nufo ta. Sallama ta yi ya amsa tare da nufo ta yana wani irin shu'umin murmushi. Gabanta ne ya hau dukan uku uku, saurin ja da baya ta yi tana ƙoƙarin komawa. Cak ya tsaya. A'a, baby na, me haka yau kuma gudu na kike? Tunawa ta yi da ta yi wa Habibati alƙawari ne yasa ta wayanci. Haba sweetheart, ya za in guje ka? Abu na manta nake so na koma in ɗauko. Ƙura mata idanuwa ya kalle ta tun daga saman ta zuwa tafin ƙafarta. Baby na, anya lafiya kuwa? Duk wallahi kin bikin firgice. Ko dai duk rashin lafiyar da yar tamu take yi ne yasa kika fita a cikin hayyacinki haka? Haba baby na, ki kwantar da hankalinki, za ta samu sauƙi, kin ji? Your sweet sister is here, kin ji? Gyaɗa masa kai ta still dai jikinta ba ƙaramin rawa yake ba. To baby na, yau a tsaye za mu yi hirar ne? Kin tsaya kamar wata soja? Murmushin yaƙe ta yi, ta ɗofa na ɗuwawunta akan kujera. Gaskiya baby, ban jin daɗin yadda na ganki. Kamar ma ba ke ba. Kin canza min wallahi. Yau har da su katon hijabi kamar ma matan liman. Abinda tun daga nesa in kika taho turaren jikinki ke fara min maraba da isowar take. Da zuwa yau ma ko turaren ma baki sanya ba. Ballantana ma in sa rai da ai min kwalliyan nan mai jan hankali. Matsowa ya durƙusa a gabanta tare da riƙo hannuwanta. Baby na, ya ce da sanyin muryarsa, ki cire damuwa a ranki. A yadda na ganki a haka za mu iya zuwa duba ta kuwa? Hmm? Tun da ya durƙusa a gabanta ya riƙo hannuwanta ta ji kamar mata kurma ihu don takaici, don wani irin haushinsa da tsanar ta ke ratsa ta. Ɗan iska kawai, zaka ci ubanka, ta faɗa a ranta. A fili ko cewa ta yi, wallahi sweetheart, bana jin daɗi tun da muka dawo daga asibiti. Tana faɗar haka murmushin da yake ya ragu. Ƙut, amma yarinyar nan ta kwafsa min. Yadda na ci buri a kanta yau za ta ce min wai bata da lafiya. Tana lura da yadda ya canza fuska a lokacin. Ta ce, sweetheart, lafiya kuwa? Kai da zaka min sannu ko nuna damuwarka a kai sai na ga ka canza min fuska. Wallahi ba haka ba ne. Baby, gani ne mun gama magana da ke akan za mu je dubiyar yayarki, ina da important abubuwa da zan yi na ajiye na taho don mu je, kuma yanzu ki ce min wai baka da lafiya, indicating ba za ki je. Kin ga dole na ji ba daɗi ba ko? To banda abinka, ai bata ɓaci ba, gobe sai mu je ko? To shikenan, ni bari na wuce. Ya faɗa yana miƙewa. Wai ya na ganka haka ne? Ko dai ka ji haushi ne? Haushin me zan ji? Tunda mun riga da mun fasa zuwa, kin ga sai in je in yi uzuri na ko? To shikenan sweetheart, ni na kamar ma baka ji daɗi ba. In ka ji haushi ne dan Allah daure mu je mu duba ta kawai yanzu. A'a, ba komai wallahi. To bari na raka ka.
A'a, ki bar shi kawai. Ke da ba kya jin daɗi? Yi zaman ki kawai. Hotaroro na ɗan akuya, ta ce a zuciyarta. To sai mun yi magana, ya fice. Ɗan shegiya. Kawai ganiyar iska ba, dole ma in ma kwalliya. Ta ja dogon tsaki ta bar falon. Izuddin kuwa yana fita a fusace ja motar sai ya bar gidan. Lallai yarinyar nan ma 'yan rainin hankali ce. Ni za ta yi wa rashin mutunci? Na gama sa rai da ita? Ko da yake fushi ba nawa ba ne, da ni take magana. Wallahi in ta zo nuna raga-raga zan yi mata 'yar banza kawai. Sai na yi mata cin ƙare dangi. Waya sai ɗauka ya kira Safiya. Bugu ɗaya ta ɗauka. Babe, kina ina ne? Wallahi kaga ina kedi. Muna biki. Kash, amma ban ji daɗi ba. Da na so ki zo ki passing night ɗinki a wajena. Kash, wallahi bana gari. Amma gobe zan iya tahowa da safe in ba matsala. No, ki bar shi kawai. Na ɗauka ma kina gari ne, tunda dai ba kya nan shikenan. Kina tare da wani ƙaton zaki shirga min ƙarya ki ce min wai ba kya gari ko? Har da wani cewa kuna buki. Haba Izuddin, ya haka ce min haka? Dan kaga kana cewa in zo nake zuwa ko? Shine zaka ɗauka tazi no gare ce ni? Safiya kenan. Na san halinki fa. San kuɗinki ma kawai ma zai sa ma ki bi wani. Me zaki ɓoye min? Hawaye ne suka sauko mata jin cin mutuncin da Izuddin ke mata. Amma ka san ko me nake aikatawa Izuddin, kai ne sila ko? Da baka yi min komai ba, kai fa ka fara lalata ni. Kinga, ba dogon zance na ce ke min ba. Ba a namiji ɗan iska sai an yi mace 'yar iska. Tunda da kanki ma kika kawo kanki, ba wai fyaɗe ne miki ba. Kafin kyawo cewa ni na fara lalata ki. Ya buga tsaki ya kashe wayarsa. Kuka sosai Safiya ta wuyi tana jerawa Izuddin Allah ya isa babu adadi. Ibrahim na barin ɓangaren Hajiya ɓangaren sai nufa. Ya kwanta yana tunanin yadda zai gaya wa Taslim shine Mangal. A daidai lokacin da Taslim ɗin ta idar da sallah lokacin ta kuma kwaɗa wayar Manga kira. Luckily kuwa ta ji tana ringing. Yana jin wayarsa ta fara ringing ya miƙe ya ɗauko yana ta murmushi. Ɗagawa ta yi tare da amsa sallamar tashi. Ƙame-ƙame ta fara yi tana kame-kame. Ta ma rasa ma ta ina za ta fara. Ta ma rasa ma me za ta ce. Fatima wayan cewa ta yi tana danne-dannen waya, amma ta baza kunne tana jin abin da Taslim ke cewa. Ranki ya daɗe, kin yi shiru. Dama alfarma nake nema a gurinka. Haba heartbeat, anything for you. Wani alfarma kike nema a gona kuma? Don Allah ina son ganin ka, akwai magana mai muhimmanci da nake so mu yi. Wace magana ce haka mai muhimmanci da ba za mu iya yi a waya ba? Abdul, ka san na daɗe ina cewa ka bayyana min kanka, ka ƙi. Idan dai san da kake min da gaske ne, in ina so don Allah yau ka zo gidanmu, sai dai in yaudara ta kake. Ban ƙi zuwa ba Taslim, wallahi ina tsoron in zo ki ganni ki ce ban yi miki ba. Ba kya so na. Shi yasa kika ga na ƙi zuwa. Abdul, dan Allah ina so ka zo, akwai maganar da za mu yi da kai mai muhimmanci. Zan zo amma da sharaɗi. Ina jin ka. Idan na zo ba za ki mamaki ba na gani na ba, ba za ki ce min ba kya so na ba, ba za ku kuma cewa ba za ki aure ni ba. Na yadda, to shikenan zan zo ƙarfe 7 bayan magariba. To, bari na yi maka kwatancin gidan namu. No, ba sai kin yi ba, na sani. Ka sani kuma? Ta yaya? Kar ki damu, ni ma kin san ni. Sai dai kan na zo ɗin. Love you. Kar ki ba ma kanki wala, kin ji? Ya kashe wayar. Bin wayar ta yi da kallo tamkar wata doluwa. Wai yau finally za ta ga Abdul Mangal, mayanta, ta faɗa a fili. Fatima ajiye wayar ta yi ta je ta zauna kusa da ita. Anti Taslim, dan Allah ina so mu yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Ina jin ki. A gaskiya Anti Taslim, ba na so ki ce wa Abdul ya zo ku yi zancen aure. Ba fa ki taɓa ganin sa ba, bai taɓa zuwa gidan nan ba. Amma tashi ɗaya yana zuwa a cewa ya turo manyansa sai ka ce neman kai ake da ke. Wallahi anti, ko ya yarda ya tura manyansa ba zai ganki da daraja ba. Ganin zai yi kamar ma baki da mashinshini, shi yasa kika yi masa wannan kira na gaggawa. Fatima, kin gama? A'a, ba zancen haka ba ne Anti Taslim. Ki duba magana ta don Allah, kin ji anti? To na ji. Ya kike so in yi da Abba da ya ce in gabatar da Izuddin? Me zan ce masa in In ce masa Izuddin ya yaudare ni, ya gudu ya ce ba zai aure ni ba ko yaya? A'a anti, za mu san yadda za mu ɓullo masa. To shikenan, na ji. Yauwa anti na, ko ke fa don Allah na roƙe ki, kin ji? Anti, yanzu wani mataki kike ganin ya kamata mu ɗauka akan Izuddin? Shiru ta yi bata ce komai ba. Anti Taslim, kin yi shiru baki ce min komai ba. Don Allah ki ƙyale ni, na riga da na bar Izuddin da Allah, kin ji? Ba na son ki ƙara min maganan shi. Ba wani matakin da zan ɗauka akan shi. Waro ido waje Fatima ta yi. Kai anti, kin san me kike cewa kuwa? Na sani sarai. Durƙusawa Fatima ta yi. Please anti, ku bani haɗin kai in ƙwatar muku ‘'yancinki. Izuddin ba irin wanda za a ƙyale ba ne. Bayan ke kika san mata nawa ma zai gurɓata wa rayuwarsu, ya ƙaurace ya gudu ya bar su. Fatima, Izuddin ya wuce tunaninki. Duk abin da kike tunanin zaki mai ba damuwa zai yi ba. Na sani anti, amma dai daure don Allah ki bani haɗin kai please don Allah. Wani irin mataki za ku ɗauka da zai sa ku iya ramawa abin da ya min? Ke dai don Allah don Annabi ki ba mu haɗin kai, kin ji anti? To, ba mu san dai matakin da za a ɗauka ba, ko za a yi markaciya kamar yadda aka yi alkawari ne, ni dai ban sani ba. Ta, ban san ko ku kun sani ba. Kowa dai ya faɗi albarkacin bakin shi a comment section. So duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.